Matar aljan da ɗan mutum, me zai faru? Rayuwa da abin tsoro, babu daɗi sai horo.
Duk wanda ya zo nan, in dai tukunyar tsafina tana aiki, to tabbas ya fuskanci babbar matsala.
Babu wata masifa da za mu fuskanta tun da mun dogara da Ubangiji Allah Subhanahu wataala, wanda ya halicce mu, ya halicci kowa da kowa. Cina da shana da numfashina da rayuwata duk a hannun Ubangiji Allah Subhanahu wataala suke. Don haka baka isa kai mun komai ba face abin da Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya kaddara mun. Umarni ka bani ba nabi, amma yanzu gashi daga ƙarshe ka saba umarninka da kanka.
Kai yaro, nan ba gurin ambaton Allah ba ne. Ka tafka babban kuskure kuma ka yi wa kanka hukunci. Babu wata kariya da za ka samu. Don haka yanzu nan zan gama da ku gaba ɗayanku.
Sannu Umma. Ga jikin.
Umma, Allah ya baki lafiya, Allah ya raba ki da wannan ciwon gaba ɗaya.
To amin. Babu abin da ya gagari Allah, amma kuma dai likita ya ce ba zan iya takawa ba. To Amla, ai ke kin san komai, likita ce ke.
Haka ne Umma, amma mai rai baya fidda tsammani, kuma Allah na iya canza komai a lokacin da yake.
Na san da haka ɗan nan. Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba take farawa.
Umma, kada zuciyarki ta karaya. Mu dai ba za mu sare ba wajen miki addu'a. Insha Allahu za ki miƙe akan ƙafafuwanki alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To, Allah ya sa, Allah ya amince, Allah ya nuna min wannan rana.
Amin, dan alfarmar manzon Allah. Allah ya baki lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah.
Kai Kartub, kana wuce gona da iri. Ka manta cewa wannan bil'adaman namu ne? Mu kaɗai muke da iko akan rayuwarsu, saboda jikunansu namu ne. Maza ka tashi wa'ancan masu baccin mu bar gidan nan naka.
A yi haƙuri. Za mu turo muku su. Malam, ka shiga uku. Tukunyata. Ta miƙe, ta miƙe, ta miƙe.
Ya umarcen da in sadaukar da wannan jinin nawa domin ya tabbatar min da tabbas idan na yi haka zan mallaki Ali, kuma sannan Inas za ta mutu.
Mun karɓi jininki, mun kuma yadda da dukkan abin da ke buƙata za mu yi miki a nan duniya. Amma abin da kika aikata shi za ki je ki tone ranar lahira. Ba ruwanmu da abin da kika yi a nan duniya. Duk abin da kike buƙata za mu yi miki. Amma idan kika mutu, wannan tsakaninki ne ke da Ubangijinki.
Godiya nake ya Jallatu ɗan Sarrafi.
Matar aljan da ɗan mutum, me zai faru? Rayuwa da abin tsoro, babu daɗi sai horo.
Waye kiran wayan nan?
Abban sai ina ne yake nema. Kuma Mun yi waya da Hajiya, ta ce mai Inas da Yaya Ali suna hanya.
Allah, Allah, mun gode maka. Allah mai karɓar addu'ar uwa akan ɗanta. Allah na gode maka, Allah ka ƙara annabi daraja. Allah ka sa annabi ya cece mu ranar ceto. Allah kai wa 'ya'ya da jikoki albarka. Ya muku albarka ga baki ɗaya. Allah ya anshi addu'ata. Allah shi ne mai karɓar addu'ar uwa akan ɗanta. Allah ya ƙasala.
Amin.
Mai sunan baba, mutum bai isa i wuce ƙaddararsa ba. Haƙiƙa a baya ban so aurenka da Inas ba. Kana ce ka aure ta, gashi kana gamuwa da ibtila'i iri-iri. Abin da i burge ni da kai, haƙuri da juriya da ka ɗauka. Allah ya ƙara maka juriya, ya nuna mana ƙarshen wannan wahala.
Matar aljan ke ake yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana? Matar aljan da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci ya kasance tamkar rana. Ga abin tsoro za ya bayyana kuwar sashi.
Mai sunan baba, da laifin da kai min a baya da wanda za ka yi min a nan gaba, na yafe maka duniya da lahira, kuma Allah ya maka albarka. Allah kuma ya tsare min kai, ya biya maka buƙatunka.
Allah shi albarka.
Amin, amin. Amin.
Na gode. Na gode.
Ke ma lokacin kike dubawa, ashe ba ni kaɗai na ƙagu ba. An ce sun taho, amma kin ga har yanzu shiru ba su iso ba.
Umma, suna tafa, za su taho ne. Kin san halin ɗan naki akwai shi da zumunci. Babu mamaki kuma kin ga yana can yana biye-biyen gidan 'yan uwa ana gaggaisawa.
Eh, haka ne, amma tsawon lokacin da aka ɗauka da yanzu sun zo.
Umma, ki kwantar da hankalinki.
Shi kenan, Allah ya kawo mana su lafiya.
Matar aljan ke ake yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana?
Inas!
Matar aljan da shi kun zama dangin juna.
A ina muke?
A dare ya kasance tamkar rana.
Ina kuma Ina da
Ga abin tsoro za ya bayyana kuwar sashi. Babatin yanko da ba wani
Inas! Ku ne kuka ce kun ɗauke Allah. Ina Abla take?
Aiki sabo wa yake iya makare shi. Hankali tashi dan gari ba wayewa.
Ina ne nan?
Allah! Me na ga kin yaka?
Wallahi yaya, tafiyan sa'a 5 ne muka shafe ta a minti 5, shi yasa na tsorata sai na yi fitsarin ma ban sani ba.
Ya ahadi samadin lazi. Ya ahadi samadin lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq.
Matar aljan da ɗan mutum me zai faru? Rayuwa da abin tsoro babu daɗi sai horo.
To, alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya dawo da mu gida lafiya.
Mun gode ma Allah.
Mun zo lafiya.
Mun gode ma Allah.
Wallahi baki ga daɗin da na ji ba da Allah ya dawo mana da yayi gida lafiya, alhamdulillah.
Ni na fi ki jin daɗi tunda Allah ya kawo min Alina lafiya guda ɗaya tankar da goma.
Shikenan insha Allah.
To. Na'am.
A zan raka Dr. Kabir.
To.
Zan je.
Amin amin. Allah ya maka albarka kai ma. Allah ya kiyaye hanya.
Ga aiki sabo wa yake iya makare shi? Hankali ya tashi idan gari ba wayewa yayi ba.
Dakta, ina mai godiya. Kuma dakta, ban san irin godiyar da zan yi maka ba a bisa wannan ɗawainiya da ka sha ta wannan tafiya da kai. Dakta. Dan Allah dan Allah baka haƙuri, dakta.
Haba Ali, ai tsakanin ni da ku babu godiya a ciki. Sai dai kawai addu'ar ma'anan ita ce mu gode Allah da Allah subhanahu wata'ala ya dawo da mu a raye. Wallahi ban taɓa tsammanin cewa zan dawo haka ba. Na zata sai dai a ɗauko gawa ta a kawo ta. Ashe haka aljanu suke wahalar da bil'adama, Alhaji Ali.
Dakta, alhamdulillah. Ba dan tare muka yi wannan tafiyar da kai ba, ka gani da idanka. Da idan na gaya ba, cewa nake ƙarya nake.
Wannan gaskiya ne. Ai na ga ta kaina. Sai yanzu ne na san cewa na tabbatar da cewa ina da sauran kwana a duniya. Wallahi Alhaji Ali, na zata da gawa ta ce za ta dawo. Sai dai kawai mu ƙara gode wa Allah.
Dakta kenan. Ai alhamdulillah rabbil alamin. Allah ne ya tsirar da mu. In ka tsallake rijiya da baya. Yanzu dai ka je gida ka samu ka kwanta ka huta ka samu nutsuwa. Ka gane ko? Idan wani abu ya taso sai in kira ka.
Wa? Ai Alhaji Ali, ko ka kira wayata ba ka samu ba, wayata is not reachable saboda ina da patient a asibiti. Ba sai ka kira ni ba ma, iya haka ai ya isa haka. Mu gode wa Allah. Ah, Alhaji Ali, kawai dai sai mun yi magana.
Zan da kira ka, dakta. Sai godiya. Na gode, dakta. Na gode, dakta. Dakta Kabir kenan. Masha Allah.
Da shi kun zama dangin juna. A dare ba barci ya kasance tamkar rana. Ga abin tsoro za ya bayyana.
Alhamdulillah. Ai Alhaji Ali ne yake kira. Iro? Masha Allah. Hello?
Hello? Salamu alaikum.
Alhaji Ali.
Yau hajiya, ina wuni?
Ka dawo?
A alhamdulillah mun iso.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. To shikenan, dama ka ga masu karatun nan sun zo.
Muna gidan umma ba? Mahaifiyata.
To shikenan, bari mu wuto da su yanzu din.
A to shikenan, sai kun iso hajiya, sai kun iso. Sai kun iso to, nagode. Nagode.
To shikenan, sai mun ƙara so. Yawwa, kai. Alhamdulillah. Cha za mu yi. Tunda dama da nake, bari in kira Laure sai mu tafi tare gaba ɗaya. Laure? Laure? Zo mana. Sannan ku fa. Yawwa.
Mu je, mu je mana. Allah sa dai ƙarshen wahalar kenan. Ha ba an abu nan din wallahi tal da an karkada mu.
Yawwa.
Na'am hajiya.
Ka san abin da za a yi?
A hajiya.
Yanzu abin da za a yi, ka shiga ciki ka musu bayani ga malaman an taho da su.
Ciki kuma hajiya, ai haka? A'a. Hajiya, ai ba ai haka ba. Yi mana. To ai Laure ce ya kamata ta shiga saboda ita ce mace, idan ta gaya masa ga mu mun zo, in an ce mu shiga sai mu shiga.
Eh to kuma haka ne fa.
Laure, shiga ciki ki musu bayani.
To Hajiya.
In kin auren ki hararan. Alƙur'an sake ki a tsakiyar kasa.
Ai ku dai ba kwa gajiya.
Hajiya, bismillah, sun ce ku shiga.
Malam, arama, bismillah, ku zo mu je ko?
Na kula da ƙofa.
Wai noke-noken me kake yi, Iro? Dole fa sai ka shiga cikin gidan nan.
Kawai ga dan mahaukaci a yan danna kai na ciki, kuma ban san me zan tarar ba. Can din ma da aka halatta min ba na shiga kai tsaye. Ni fa mai gadi ne. A can aka san ni bakin ƙofa.
O, bakin ƙofa ko kace, Iro? To wallahi duk abin da aka dafa cikin gidan nan babu kai, babu kasanka a ciki.
Kamara can. Laure! Ke Laure! Ya wannan yadda haɗa matsiya take. Wannan da a san santa ne abinci ma a daina zuba mata a kwano. Allah abokiti take so a rinka zuba mata ko baho. Kuma ke kika wanda karkare ma kika shiga. Ba ki san ni abu ba mahaifiyar mai gidan ma na fi ki komai ba. Abinci ma yana zaɓi wanne zan ci. Allah da yadda kika shiga nan ya dai in je ki kin yi tuntuɓe kin wadi.
Eh, na ku hajiya.
Arama. Malam, to bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko muna godiya bisa wannan ɗawainiya da aka yi da mu. Saboda haka aka yi muka lahu. Bismillah. Bismillah.
Ali, ka sani cewa cutar da mahaifiyarku take yi ba komi ba ne face taɓawar mu. Sannan kuma idan har ka bari wa'annan malaman suka ci gaba da karatun da suka yi har suka ƙona mu, lallai mahaifiyarka za ta mutu. Kuma ka sani idan har ka kore su suka fita suka bar wurin nan, za ta ji sauƙi kuma ba za ta sake ciwon da take yi ba. Shawara ya rage ga mai shiga rijiya.
Sadakallahu azim. Akramakallahu. Mun gode bisa wannan ɗawainiya da aka yi da mu. Allah shi albarka. Matata ta samu lafiya. Hajiya. Ko fa karatun ba mu fara ba, amma kuma sai mu dakata haka. Aisha, kin ga mata ne? Alhamdulillah, alhamdulillah. Akramaka Allah, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. Mun gode maka.
Mun gode Allah. Ali, Allah ya maka albarka. Allah ya saka gaba da duniya lafiya. Sannu Ali. Allah ya maka albarka. Ɗa ɗaya tankar da goma. Allah ya maka albarka Ali. Na samu lafiya. Gashi na warke da taimakon Allah da taimakonka.
Allahumma amin, Allahumma amin. Akramaka Allah, mun gode. Allah ya saka da alheri. Bismillah, Allah ya saka da alheri. Bismillah, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Bismillah. Bismillah, Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. Aisha, kin gajiya ta samu lafiya. Allahumma amin, Allahumma amin. Ina zuwa, ina zuwa.
Alhamdulillah Umma, alhamdulillah Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana.
Mun gode gaba ɗaya. Mun gode gaba ɗaya.
Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Umma yau ke ce a tsaye haka lafiya ta samu?
Ni ce bari ma in tafiya ki gani.
Umma taka a hankali. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Babu abin da zan ce muku hajiya, illa in ce muku ina mai godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma ina mai godiya a gare ki bisa waɗannan malamai da kika kawo suka tsaya tsayin daka ganin sun karanta Alƙur'ani mai girma. Alhamdulillahi rabbil alamin, kuma wannan sanadiyya ya samu lafiya ta samu lafiya. To ina mai jinjina a gare su, kuma ina mai godiya a gare su. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi dan darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Hajiya, ko kuma da kuka ta wannan ɗawainiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ai haƙuri da mu, rayuwa ce sai a hankali hajiya. Yanzu dare yayi, ya kamata ku tafi gida, ya kamata ku tafi gida hajiya. Mun gode hajiya, Allah ya shi albarka, Allah ya shi albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Matar aljan da shi kun zama dangin juna, a dare ba barci ya kasance tamkar
Au, kai kuma ruwan me kake yi? Kai ma murna kake na hajiya ta mahaifiyata ta samu lafiya ko? To dole ka samu kyauta a gare ni. Iro.
Babatin kuka tun da ba wani mai rarrashi.
Ke kuma Laure, shige muje. Shige muje, muje ga mahaifiyata tana takawa da ƙafarta.
Ga aiki sabo wa yake iya makare shi?
Muje, muje Laure.
Hankali ya tashi idan gari ba wayewa yayi ba.
Yaya, yaya kaga Umma ko?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Taimakon Allah da taimakon ka Ali. Na gode. Ya ɗaya tankar da goma. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya sa a gama lafiya.
Amin Umma. Amin.
Oh, Allah ya to mun gode Allah.
Haka Allah ya so.
Mun gode. Mun gode Allah.
Kai Umma, me na kukan Umma?
Ai dole in kuka. Yaron nan yana wahala da ni.
Matar aljan da ɗan mutum me zai faru? Rayuwa babu daɗi sai horo.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
A'a. Inas, ya na ga kin tsaya kina harara ta haka, me ya faru?
Matar aljan da shi
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Babatin yin kuka tun da ba wani mai rarrashi.
Tan.
Ga aiki
Ki haƙuri, zo ki ji. Zo.
ya makare shi.
Ke na gan ke rinka jin daɗi, ke kuma yake dinga wani irin nuku-nukuka. Wata ƴar tambayar ki zan yi. Zan yi miki wata ƴar tambaya. Amma kafin ne miki gwaran fara neman tsari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Iro ni ce fa, ba aljana ba ce.
Kin tabbata ke ce?
Ni ce ɗin.
To zauna. Ai ina da gaskiya. Kin san an ce rigakafi ya fi magani.
Haka ne, ina sauraron ka.
Daure. Wai shin dawowar mu gidan nan, kin lura da sauyin da ya faru a gidan nan? Kin fuskanci kuma kin ji irin sauyin da muke ji a gidan nan? Daure, tun da muka dawo gidan nan babu wani tashin hankali a gidan nan. Ba tashin hankali, ba wani ɓacin rai. Halin halin zaman mu muke lafiya. Babu wani abu na tsoro da
Kare shi.
Amma babban abin mamakin shine Umma fa ta daɗe a kwance, amma yanzu kaga ta warke sumul kamar bata taɓa yin rashin lafiya ba.
Ki duba fa, har asibitittukan ƙasashen waje Alhaji ya kai Umma, amma ba ta warke ba. Kuma in taƙaice miki magana ba. Idan kika ji
Ai ba abun mamaki ba ne.
Sashi babatin kuka tunda ba wani.
Ya ina wani?
Lafiya lau, ba gajiya, alhamdulillah.
Yaya, ni fa al'amarin ne yana bani tsoro. Likita fa sai da ya tabbatar min da ciwon fa mama ba za ta taɓa tashi ba. Ya aka yanzu kuma lokaci guda ta iya miƙewa?
Aisha, wannan ba komai ba ne a wajen Ubangiji Subhanahu wataala. Magana ce ta kun kun. Idan ya ce ta kasance, za ta kasance, Aisha.
Yaya, maganan ka gaskiya ne. Babu abin da ya gagara Allah. Gaskiya akwai abin al'ajabi a cikin maganan nan.
Haka Allah ya so. Kinga, je ki ɗebo min ruwa.
Matar aljan ke ake yi wa canjin suna. Menene za ya addabe ki a wannan rana?
Ya ba des, ya ba tes, isna. Ya ba des, ya ba tes, isna.
Ga abin tsoro za ya bayyana kuwar sashi. Babatin
A'a. Eh, harka fa tana kyau fa. Allah wallahi, ai Alhaji ya cika min aljihuna dam. Kin ga wayar da na siya?
Ai ko ni ma na zan gatawa.
Ban gane kin ga taki ba. Ya fa matsala ce da ke alƙura. Duk abin da na yi a kwana ta na ga kin yi irin sa saboda tsabar koyi. Haba.
Kai dalla gafara can. Ai baka fi ni komai ba, na ma fi ka komai dan bambancin a bayyane yake.
Oh, bambancin a bayyane yake? Ban fi ki komai ba. Ai ba ma nuna arzikin mu du. Dan na kutuwa muke sai mu nuna, an rena mana hankali sai mu nuna malejin mu yana da yawa. Ha ba yarinya. Ya kika ga wannan? Kika ga molin nan? Kongo, ya kika gani?
Ira ka faɗan yi kyau kaɗan.
Ke kin ban haushi kuma sai ki zo ki burge ni wallahi. Ke kina so na kuma kina nema ki ringa kanki mugunta. An fa ta zo ta ɗauke ni wallahi kenan. Ba dawa ba ran ba. Ni kada fa ina kwance kawai na ringa mafarki ina ta ce miki I love you, I love you. Kawai wani banza zai tahi ni.
Gara da ya tara ka Ira, dan ni na fi ƙarfin ka. Sai ɗan binni mai aiki a ofis.
Ki aure ai ba damba ba ne, mu je rijiyar mai sarfi. Zo mu tafi da Allah. Zo mu je.
Ali, babban matsalar mu a gidan nan ita ce 'yar uwarka Aisha. Ya zama dole ka so abin da muke so, kuma ka ƙi abin da muke ƙi. Duk abin da kake so za mu yi maka.
Inas. To ta yaya zan yi haka?
Muna so ka hana 'yar uwarka karatun Alƙur'ani a cikin gidan nan, domin tana ƙona mu.
Inas. Abin da ke so, kin ga ba zan iya yin sa a lokaci guda ba. Abin da nake buƙata da ke shi ne